Assalamu alaikum abokanan fira, barkanmu da sake dawowa a cikin sabon littafi mu, ko in ce sabon labari. Wannan ɗan guntun labari ne mai ɗauke da darasi. Ku biyo ni don jin yadda wannan darasi yake. A Jamaika, an yi wani sarki mai suna Khalifa Mus'ab, yana da yarinya ɗaya tak, Fatima, wacce ya ɗauki son duniya ya ɗaurawa. Fatima kyakkyawa ce sosai, duk cikin ƙauyen babu macen da ta kai ta kyau. Dalilin da ya sa sarki ke ɓoyinta kenan, baya barin mazan ƙauyen su ganta. Ita kuwa Fatima babu abin da ta tsana sama da a riƙa bibiyarta. Ta yi complain wa mahaifinta har ta gaji, amma babu wani sauyi. Wata rana Sarki Khalifa ya dawo daga fada, yana karatu a wani keɓantaccen ɗaki na hutawarsa. Gimbiya Fatima ta same sa. "Allah ya taimake ka, barka da hutawa," Fatima ta faɗa bayan ta ɗau duƙa alamar kai gaisuwa. "Yauwa ‘yata, zo kusa da ni," sarki ya faɗa tare da miƙo hannunsa. Tasowa Fatima ta yi tare da kama hannun mahaifin nata, ta zauna kusa da shi. Dukar da kanta ta yi tare da wasa da hannayenta. Kallonta sarki ya yi tare da cewa, "'Yata, faɗa min damuwarki. Da alama akwai magana a ranki, don yanayinki ya sauya." "Allah ya taimake ka. Me yasa baka bari kowane namiji zuwa kusa da ni? Idan da ina yarinya yanzu shekara 25, yaushe ne zan yi aure? Idan maza garin nan suna tsoro na, suna tsoron tunkara ta saboda kai." Murmushi sarki ya yi tare da cewa, "'Yata, sau nawa za ki yi min wannan tambayar?" "Don Allah Abba," ta faɗa cikin rauni. "Ok, to ki je, na baki dama, zan saka a kira dukkanin samarin ƙauyen nan. Duk wanda ya cinye jarabawar da zan masa, shi zai mallake ki matsayin mata, kuma zan masa kyauta ta musamman. Fatima, ina son namiji sadauki ya zama mijinki. Ke kaɗai na mallaka, kuma shekaruna sun ja sosai, na tsufa. Ina son na samu suruki wanda zai gaji karagar mulkin da nake a kai. Tunda ya kasance al'adance sai dai namiji ya yi mulki ba mace ba." Cikin farin ciki Fatima ta rungume mahaifin nata tare da yin godiya ta bar ɗakin. Bayanta suka take mata baya, sai da suka kai bakin ɗakinta sannan suka tsaya. Suhaila ita ce babbar baiwarta da take kula da duk wani motsi ta, kuma ita ta raine ta. Ba ta ɓoye mata komai, shi yasa tana zuwa ta sanar da Suhaila komai. Ajiyar zuciya Suhaila ta sauke tare da cewa, "Gimbiyata, ki bar wa Allah zaɓinsa. Ki tashi cikin dare ki yi istihara. Na san Allah zai maki zaɓin alheri." Na'am Fatima ta yi da shawarar Suhaila, dare na yi kuwa ta tashi ta yi istihara. Tana addu'a har gari ya waye. A ɓangaren sarki kuwa, daren ranar ya sanar da dogarai akan su yi shela. Sarki na son ganin duk samarin da ke faɗin garin da safe tare da iyayensu maza. Haka kuwa aka yi, safiya na yi duka samarin garin suka hallara, banda mutum ɗaya, wato ɗan wani makaho, Rakis kenan. Baya damuwa da lamarin kowa, kuma baya neman taimakon kowa, baya magana da kowa, kuma lamarin kowa baya damunsa. Aikin ƙarfi yake so, itace da kuma noma, ana biyansa da kwasar shara da shi yake ciyar da mahaifinsa, koyaushe iyayensa na sa masa albarka. Ƙaƙƙarfa ne sosai, ya buɗe wurin wahala, kyakkyawa ne na ƙarshe, amma samarin garin dariya suke masa, baya da aboki ko ɗaya. Sarki ne ya fito cikin shiga ta alfarma, ya zauna a kan karagarsa, wurin ya yi tsit. Minti 4 suka shuɗe, a na biyar ɗin ne sarki ya fara jawabi kamar haka. "Na tara ku nan ne domin zaɓa wa ‘yata miji sadauki a cikinku. Ina fatan kowa ya hallara." Waziri ne ya tashi don ƙidaya su domin a lissafe suke. "Ranka ya daɗe, ba su cika ba," waziri ya faɗa bayan ya gama ƙidaya su. Waye baya nan a cikinsu?" Duba su da kyau waziri ya shiga yi, tambayar su waziri ya yi, "Waye baya nan a cikinku?" "Ɗan makaho," wani daga cikinsu ya faɗa, take suka kwashe da dariya.
Cikin mamaki sarki ke tambayar, "Me yasa kuke dariya?" Tsit suka yi, ba wanda ya amsa. Girgiza kai waziri ya yi tare da cewa, "Ranka daɗe, dan wani makaho ne, idan an san inda yake a je maza a kirawo sa." Darasi: haƙiƙa babu abin da ya fi ƙarfin Ubangiji. Nan take impossible sai ya zama possible. Idan kana samu kullum, kada ka ɗauka na kusa da kai don baya samu ka ɗauke shi marar nasara. Idan Allah ya tashi bashi nashi, zai bashi abin da har ka mutu ba ka taɓa riƙawa. Don haka ko da yaushe ku ringa yi ma mutum kyakkyawan zato, sannan kuma kowa ku ringa girmama shi, babu wulaƙantacce. Duk ɗan adam yana da daraja. A yi min subscribe a kuma min like idan wannan labarin ya yi muku daɗi. Sannan kuma ku aje min darasin da kuka fahimta ko kuma kuka ɗauka game da wannan labari. Don samun ƙwarin gwiwa na sako muku wasu labarukan idan an samu. Taku har kullum abokiyar fira.